Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewar shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ya ce har yanzu shugaba Putin na neman gabar da zai ɗauki fansa kan shugaban tawagar Wagner Yevgeny Prigozhin. Za a fara ƙerar motar tasi mai amfani da lantarkin da za ta riƙa tashi sama a Brazil. A Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta yi watsi da matakin ƙarin kuɗin lantarkin da ake so a yi a faɗin ƙasar.
Talaka a ƙasar nan ya yi haƙuri ƙwarai da gaske akan cire tallafin kuɗin mai. Amma yanzu kuma a zo a ce an ƙara kuɗin wuta, a gaskiya a dakatar da wannan abu, a kuma kafa kwamiti wanda zai yi bincike a samu wata maslaha.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar jihar Tawa ne suka ce sai san barka bayan ƙaddamar da hanyar Tawa zuwa Abalaka da shugaban ƙasar ya yi.
Da babu hayya daga nan zuwa Tawa, yan katte kana iya kai desert ta awa 2. To alhamdulillah, yanzu minti 25 ya kai ka Tawa, an samu ci gaba.
To za ku ci kuma kiran da ƙungiyar Amnesty International ta yi akan buƙatar hukumomin Najeriya su ɗauki matakan rigakafi don kariya daga afkuwar ambaliyar ruwa. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Yau ce rana ta ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe a Spaniya gabanin babban zaɓen wuri a ƙasar da za a yi a ranar Lahadi mai zuwa, inda Firaministan ƙasar mai ra'ayin 'yan gurguzu zai kara da ɓangaren masu ra'ayin riƙau. Pedro Sanchez ya dawo da zaɓen kusa bayan ya rasa rinjaye sosai a zaɓen yankunan da aka yi a watan Mayu. Ko da yake duk da haka jam'iyyarsa ta ɗan farfaɗo a wasu yankunan. Mr. Sanchez zai na fuskantar zarge-zarge akan dogaro da al'ummar Catalan da kuma Basque. Shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ya ce har yanzu shugaba Putin na neman gaɓar da zai ɗauki fansa kan shugaban tawagar sojin hayar ta Wagner Yevgeny Prigozhin da suka yi bore a Moscow a watan jiya. Williams Burns ya shaidawa mahalarta wani taron harkokin tsaro cewa ya yi amanna Putin na neman lokacin da ya dace domin koya wa tsohon abokin nasa hankali.
Putin is someone who generally thinks that revenge is a dish best served cold.
Ya ce Putin mutum ne wanda gaba ɗaya ya yarda da ɗaukar fansa cikin lumana. Na san yana da yunkurin ɗaukar matakin da ya dace ne kan wannan mutum a lokacin da ya sami iko. Rasha dai ta ci gaba da iko da sojojin Prigozhin. Fadar gwamnatin Amurka ta ce bama-baman masu wato bama-bamai masu 'ya'ya da Amurka ta aika sojojin Ukraine na amfani da su yadda ya kamata a hare-haren martanin da take kai wa Rasha a gabashin Ukraine. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron John Kirby ya ce bama-baman waɗanda aka hana amfani da su a ƙasashe fiye da 100 sun yi amfani a kan Rasha.
This is the first indication that we've had that these cluster bombs provided by
Wakilin BBC ya ce wannan manuniya ce ta farko da muka ji cewa bama-bamai masu 'ya'yan da Amurka ta aike Ukraine ana amfani da su a fagen daga yadda ya dace, kamar yadda mai magana da yawun hukumar tsaron Amurka ya bayyana. Dama dai ƙungiyar tsaro ta NATO ta bayyana damuwa akan matakin da Amurka ta ɗauka na aikewa Ukraine da bama-bamai masu 'ya'yan. Shugaba Biden dai ya ce shawarar da suka yanke na aikawa da makaman su kansu ta musu tsauri, to amma dole ce ta sa aka ɗauki matakin. To kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Japan ta dawo da Koriya ta Kudu cikin jerin ƙasashen da take so su zama abokan kasuwancin ta, inda fitar da kayanta zuwa ƙasashe ma zai riƙa zuwa mata da sauƙi. Wannan ya zo ne bayan sabunta alaka tsakanin ƙasashen biyu ƙawayen Amurka. Japan dai ta cire Koriya ta Kudu daga cikin ƙasashen da take hulɗar kasuwanci da su ne tun a shekarar 2019, bayan wata kotu a Koriyan ta ba wa kamfanonin Japan umarnin su biya fansa ga mutanen da aka bautar da su a lokacin mulkin mallaka. Amurka ta yi maraba da wannan mataki na Japan, tana mai cewa hakan zai ba su damar fuskantar duk wani ƙalubale da ka iya tasowa a yankin su na Asiya. Mai kera jirgin saman nan ɗan ƙasar Brazil Embraer ya ce za a gina sabuwar masana'anta a kusa da Sao Paulo da za ta riƙa kera motocin tasi masu amfani da lantarkin da za su riƙa tashi sama. Ya ce yana fatan motocin za su fara tashi a shekarar 2026. Motocin da Embraer ɗin zai kera za su zamo masu kama da jirage masu saukar ungulu waɗanda kuma za a iya ɗaukar mutum shida ne a cikinsu. Kuɗin da za a riƙa biya idan an shiga motar tasin za su kai tsakanin dala 50 da kuma 100. Tuni dai ya ce ya samu kwangilar kera motocin tasin masu amfani da lantarkin da za su riƙa tashi saman har kusan guda 3,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ya ce har yanzu shugaba Putin na neman gabar da zai ɗauki fansa kan shugaban tawagar sojojin haya ta Wagner Yevgeny Prigozhin da suka yi bore a Moscow a watan jiya. William Burns ya shaida mahalarta wani taron harkokin tsaro cewa Putin na neman lokacin da ya dace domin koya wa tsohon abokin nasa darasi. Ga dai ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
Rasha ta ci gaba da iko da wasu sauran kayayyakin Mr. Prigozhin da sauran sojojinsa. Mr. Burns ya yi gargaɗin cewa shugaban Rasha Putin mutum ne da ya yarda da ɗaukan fansa, amma a lokacin da ya dace kuma cikin ruwan sanyi. Mr. William Burns ya ce wannan fakaran da shugaban Rasha ya yi, babu mai iya faɗin abin da yake shirin yi wa Mr. Prigozhin.
Putin is someone who generally thinks that revenge is a dish best served cold.
Ya ce Putin mutum ne da ya amince cewa ɗaukar fansa na da lokacin da ya dace. Yana ƙoƙarin samun gaɓar da ta dace ne a lokacin da yake so. Amma a iya sani na da Putin, ba mutum ba ne mai mantuwa kan abin da aka yi masa ya ɓata masa rai. Ina mamakin yadda Prigozhin zai iya ficewa daga komarsa. Idan ni ne Prigozhin, babu dalilin da zai sa mu koma inuwa ɗaya da Putin. A watan jiya ne sojojin haya na Wagner, wanda Mr. Prigozhin ke jagoranta, suka yi wa Putin bore, abin da ƙasashen yamma ke kallo a matsayin wani rauni ga tsarin ikon da Putin ya shimfiɗa. Sai dai sa'o'i bayan nan, Putin ya yi wani gajeren jawabi mai cike da fushi, inda ya sha alwashin gurfanar da waɗanda suka shirya boran a gaban kuliya. Ya kuma bayyana tsohon aminin nasa a matsayin wanda ya ci amanar Rasha. Ya yi amfani da jawabin nasa ne a matsayin wani yunƙuri na ƙarfafa ikonsa tare da kawar da tunanin da ake yi kan cewa akwai rauni a matakan da ya ɗauka kan ƙungiyar ta Wagner.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta yi watsi da matakin ƙarin kuɗin lantarki a ƙasar, inda ta yi kira ga hukumar da ke kula da lantarki a Najeriya da ta gaggauta dakatar da shirin. Majalisar ta kuma ce za ta yi kwamitin da zai duba matakin domin samar da matsaya kan ƙarin kuɗin lantarkin da ake shirya yi wa 'yan Najeriya. Shugaban marasa rinjaye a majalisar, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, da majalisar wakilai daga jihar Kano kuma wanda ya gabatar da buƙatar, ya ce rashin imani ne yin ƙarin a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da wahalar tasirin janye tallafin mai, kamar yadda ya shaidawa Yusuf Ibrahim Yakasai.
Ganin yadda hali da ƙasa take ciki da kuma ƙari da aka samu kwanan nan na kuɗin mai da zafi da raɗaɗi da duk talakan ƙasar da yake ciki, ya sa ne sauri na kai ƙuduri gaban majalisa cewar a dakatar da wannan abu, a kuma kafa kwamiti wanda zai yi bincike a samu wata maslaha, amma ba dai magana ƙarin kuɗi ba. Kuma a lura da halin da yau jama'a suke ciki a wannan ƙasa, ina ga wannan ya ja hankalin mutane da yawa, don sanda aka zo aka saka maganar cewar a kaɗa ƙuri'a a kai domin samu rinjaye.
Kamar ita yanzu majalisa, wace matsaya ta ɗauka kan wannan batu?
Daman ai shi ƙudurin na kai buƙatu ne guda biyu. Buƙata ta farko, na nemi cewar a maza maza a tsaye da wannan ƙarin kuɗi, kar a bar wannan ma'aikata da take son yin wannan ƙarin kuɗi ta yi, saboda labarin da nake da shi kafin ƙarshen watan nan suke shirin da ƙarin kuɗin wuta. Su buƙata ta biyu shine a kafa kwamiti wanda zai zauna da wannan ma'aikata ya ga hanyoyi da za a bi a yi maganin wannan matsala ba tare da an ƙara wa talakawa kuɗi ba. Kuma dukka wannan buƙatu da na kai a gaban majalisa, alhamdulillah majalisa ta yarda da su, an zartar da haka.
Mafi yawanci matsayar ku kamar ba da shawara ne, ba ku da ikon zartarwa ko tabbatar da cewa abin da kuke so a yi shi za a yi. Yanzu ina wannan shi ma a matsayin shawara ce, ta ga dama majalisa ko ɓangaren gwamnati su ɗauka, ko kuma sun ga dama su yi watsi da shi.
To kamar yadda na daɗe ina faɗi, duk sanda aka yi min irin wannan tambaya ko kuma aka bani wannan ansan cewa maganar mu kamar shawara ce, sai in ce eh, gaskiya ne, magana ce kamar shawara tunda ba bill ba ne, motion ne. Amma shawara fa mai ƙarfi, saboda a nan majalisa in ka zo akwai kowane ɗan Najeriya akwai wani mutum guda ɗaya da yake wakiltarsa. To sai wannan wakilai na 'yan ƙasa suka zo suka ce ga shawara akan wani abu da yake damun ƙasa. A fahimta ta, Ga jagorancin jama'a, duk jagoran da aka kai wa irin wannan buƙata, to ya kamata ya karɓi wannan buƙata da muhimmanci ƙwarai da gaske domin ci gaba da zaman lafiya a cikin ƙasa.
Kuna tunanin haka ya kamata, amma misali kamar idan ɓangaren gwamnati ba su karɓi wannan shawara taku ba, suka tafi suka je suka ƙara kuɗin wutar nan, akwai wani mataki da kake tunanin za ku ɗauka?
An sani cewa talaka a ƙasar nan ya yi haƙuri ƙwarai da gaske akan ƙarin cire tallafin kuɗin mai. Amma yanzu kuma a zo a ce an ƙara kuɗin wuta, to wannan fa gaskiya a fahimta ta zai iya zama matsala. Kuma ni a fahimta ta da shi sabon shugaban ƙasa ya fahimci ƙasar nan, ya san siyasar ƙasar nan, ba zai yarda da irin wannan abu ba.
Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna kan batun janye ko kuma in ce raɗaɗin janye tallafin mai a Najeriya, inda majalisar tattalin arziki ta ƙasar ta sanar da wasu sabbin matakai da gwamnatin ƙasar za ta ɗauka domin samarwa 'yan ƙasar sauƙin rayuwa bayan wahalhalun da suka shiga sakamakon janye tallafin man fetur. Majalisar ta sanar da matakan ne a ƙarƙashin taronta na wata-wata da ta yi a jiya Alhamis, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Taron na tsawon kimanin sa'o'i 6 ya fi mayar da hankali ne kan matakan nan biyu da suka fi jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali a yanzu, wato janye tallafin mai da kuma karya darajar naira. Bayan tafka muhawara da musayar yawu, taron ya amince da ɗaukar wasu matakai na gaggawa domin tsamo 'yan ƙasar, musamman mafiya rauni, daga cikin halin da suka shiga. Daga ciki akwai buƙatar kowace jiha ta tsara yadda za ta samarwa jama'ar ta sauƙi, ko dai ta rarraba musu kuɗi ko kuma ta wata hanyar da ta ga ta fi dacewa. Haka ma amince da baiwa ma'aikatan gwamnati tallafin kuɗaɗe cikin albashinsu na tsawon watanni 6, kuma kowace jiha za ta tabbatar da ta biya ma'aikata da 'yan fansho dukkan basukan da suke binta. Waɗannan, in ji majalisar, za a aiwatar da su ne ta amfani da rarar kuɗaɗen da gwamnati za ta samu sakamakon daina biyan kuɗin tallafin mai da kuma daidaita canjin kuɗin ƙasashen waje. Bugu da ƙari, taron ya amince da aiwatar da wani tsari na sauya makamashin da ababen hawa suka fi amfani da shi daga man fetur wanda ya yi tsada yanzu zuwa wani gas da ake kira CNG, wanda Najeriya ke da shi mai tarin yawa ga kuma arha. Gwamnonin jihohin ƙasar dai sun amince za su fara sa a jujjuya motocin jigilar ma'aikata a jihohinsu zuwa masu amfani da man na CNG. Amma duk waɗannan matakan sai bayan an aiwatar da shirin rarraba kayan abinci ga ɗaukacin jihohin ƙasar domin sauko da farashinsa nan da mako 1 zuwa 2, in ji gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad.
Za a fito da kayan abinci wanda ita CBN take da shi, wanda ta karɓa a wajen manoma, wajen buhu za a ce miliyan 50, kuma shi ma kansa taki. Su kuma ma'aikatan nema su ma duka, wato store store ɗinsu suna cike da kaya. Shi shugaban wannan majalisa ya ba da umarnin su fito da kayan a rarraba daga gwamnatin tarayya har zuwa ƙasa, yadda zai rage hawa-hawan kayan abinci.
Su kayan abinci kyauta dai za a raba su ko dai biya za a yi?
To, na bankin Najeriya saya za a yi, amma jihohi ne za su saya. Jihohi kuma suna da dama su je su ba da shi ko kyauta ko su ba da shi a rahusa. Abin daɗin dai shine akwai ma'aikatan gona, ita tana da shi a silos ɗinta da yawa, akwai kuma NEMA, wanda kun san su ta kyauta gwamnatin tarayya take ba da wayannan. Insha Allahu in an kai su kasuwa zai saukar da kuɗin abinci wanda shi fi damun mu.
Majalisar dai ta ce tana sane da irin mawuyacin halin da 'yan ƙasar ke ciki, don haka ta ga ɗaukar waɗannan matakan ya zama wajibi domin kaucewa yanayin da wuya za ta tura su bango har su yi bore. Honorable Aminu Abdulsalam shine mataimakin gwamnan jihar Kano.
To, kamar kana nan, kamar ka leko ma abin da aka tattauna, wannan yana daga cikin abubuwan da aka sa damuwa a kai ƙwarai da gaske, kuma yana cikin abubuwan da aka tattauna da buƙata ta gaggawa na yin duk abin da za a yi a kan lokaci don kada kuma har abin ya ƙure har a kai su al'ummar Najeriya ko a kai talaka bangon da zai ji ba shi da wani mafita.
Wani babban batu dai da 'yan ƙasar suka so su ji matsayar majalisar a kai shine amincewa ko akasin haka ga buƙatar yin ƙarin albashi wa ma'aikata zuwa aƙalla 200,000 mafi ƙaranci, kamar yadda 'yan ƙwadago suka buƙata. Amma ga alama ba wata matsaya da aka cimma akan haka. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ƙarin farashin man
Fetur da al'ummar Najeriya suka waye gari ciki a wannan makon ya haifar da kakkausar suka da jefa mutane cikin matsanancin yanayi da akuba.
Kamar a mafarki ko almara, amma in banda kasa da ake cewa wata iri ana zaune kara zube haka kawai sai a waye gari a ƙara kuɗin mai ba gaira ba dalili. Ba a farfaɗo da wancan jimamin da ake ba aka zo aka ƙara, to ina muka dosa?
Sai dai dillalan man fetur na cewa ba su suka karzo man ba.
Ba ƙarin kuɗin mai bane, ba wai an ƙara kuɗin mai bane. Kasuwa ne ita ne take yin yanayin halin kanta da kanta. Kasuwa ne take tsaye da farashinta, ta saukar da farashinta ko kuma ta ƙara farashinta. Abin da yake faruwa kenan, ba wai an ƙara kuɗin mai bane.
Shin ya farashin yake a yankunan ku? Me kuke gani ya kamata ya kasance mafita a wannan yanayi? Akwai wasu dabaru da aka runguma ne domin rage raɗaɗin matsin da tsadar fetur ya haifar? Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku wato yau kenan da almuru, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da aka saba. Kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da ma makwabciyarta a jamhuriyar Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharifa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku je da wani bincike da gwamnatin jihar Benue ta yi a Najeriya ya gano ma'aikatan bogi 2,500. To madalla. A jamhuriyar Nijar, yau ne shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ke kammala ziyarar aikin kwanaki 3 da yake yi a jihar Tawa. Shugaban ya gudanar da ayyuka da dama kan abin da ya shafi jin daɗin al'ummomin yankin da kwanciyar hankalinsu. Shugaban ya kwana ne yau a Cindabaraden, wani yanki na Tawa da ke fama da matsalolin tsaro. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
A ci gaba da ziyarar aikin da yake cikin jihar Tawa, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum jiya ya karɓi hanyar zirga-zirga ta Tawa zuwa Abalak mai tsawon kilomita 51. An aiwatar da ayyukan ita wannan hanya ne da kamfanin Mansur for Building and Construction MBC BTP ya gina akan kuɗi sefa biliyan 35.68. Hanyar za ta sauƙaƙa kai koman jama'a zuwa kasuwanni, wuraren noma da ayyukansu na yau da kullum da kuma inganta zamantakewa. Muktar Gada Sabo shine ministan manya-manyan ayyuka na ƙasa da yake magana gaban manema labarai inda aka kaddamar da wannan hanya cewa ya yi.
Lallai aiki ne mai kyau, kuma sai ya zamanto kamfani ne na Nijar ya yi shi. Shi ne mun zo mu jinjina ma wannan kamfanin wanda ya wannan aikin, mu tabbatar da musu za mu ba da goyon baya daga nan bisa kamfanai na Nijar wanda suke aiki na ƙwarai. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙarin da za mu au niveau du ministère mu ba su goyon baya da ya zama ta kullum hanya da za mu yi a gaba hanya na irin wa'anga masu mahimmanci.
Su kuma a nasu ɓangare mazauna yankin jin daɗin su suka nuna game da samun wannan hanya, inda suka gode wa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum suna cewa:
Allah shi albarka shugabanmu, mun gode mai. Babu hayya da ba kwalta wagga ba mu santa ba, ADC yanzu mun santa. Allah shi albarka, mun gode.
Wannan hayya ta kamo mu canji, ko in ce ta kamo mu canje-canje. Na ɗaya, nan da muke da babu hayya. Daga nan zuwa Tawa yan kace kana iya kai desert ta awa 2. To alhamdulillah yanzu minti 25 ya kai ka Tawa. An samu ci gaba. Kuma bayan haka gaskiya mu yi farin ciki sosai. Allah Ubangiji ya sa yadda aka yi wannan premier couche ya kare, deuxième couche da za a yi ta balaka balak. Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya, a kare shi lafiya.
Wallahi hayya mun yi ma Allah godiya da magabatanmu wanda su muka kai ma kuka da yake Allah ya rubuto kuma sai a yi su kuma suka tashi suka yi zabuwa suka kula da talakawansu saboda wahala hayya da ruwa kenan za mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka mu bisa ga yadda muke.
Tawagar shugaban ƙasar ta kwana a Cintabaradan jiya, wani yanki na jihar Tawa da ke fama da matsalolin tsaro, inda shugaban ya yi amfani da damar ya tattauna da al'ummar yankin kan batutun da suka shafi zaman lahiya da tsaron. In an jima kaɗan ne shugaban ƙasar a hanyarsa ta komawa Tawa zai ziyarci ayyukan ginin mararrabar titin da ke haɗa Tabalak Kaucin Tabaradan, wanda kamfanin dai na MBC BTP ke gudanar da ayyukansa. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To muna neman afuwar masu sauraron mu akan bayyana wato Honorable Aliyu Sani Madakin Gini a matsayin shugaban marasa rinjaye a Majalisar Wakilan Najeriya. Ba shugaban marasa rinjaye ba ne, mataimakin shugaban marasa rinjaye ne a Majalisar Dokokin Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce dole ne hukumomi a Najeriya su ɗauki matakin rigakafi domin kariya daga afkuwar ambaliyar ruwa. A wani mataki na gujewa irin abin da ya faru a bara, inda ambaliyar ruwan ta yi sanadiyar mutuwar mutum fiye da 612. Wannan dai na ɗauke ne cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta Amnesty International ta fitar. Ga rahoton da Usman Minjibir ya haɗa mana.
A cikin sanarwar, ƙungiyar ta Amnesty International ta ce dole ne gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatocin jihohin da suke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa da su gano yankunan da al'amarin ka iya shafa su kuma gargaɗi mutanen yankin. Sanarwar ta ƙara da cewa ya kamata kawo yanzu a wayar da kan dukkanin al'ummomin yankunan da suka yi fama da ambaliyar ruwa a baya dangane da matakan kariya. Sannan kuma a samar da tsarin kai agajin gaggawa da zarar ambaliyar ta faru da kuma hanyoyin kwashe jama'a. Sauran shawarwarin da Amnesty International ta bayar sun haɗa da samar da ƙwararrun masu aikin ceto da sanar da jama'a wurin da za su nemi ɗauki idan mai afkuwa ta afku a dukkanin jihohi 32 waɗanda ma'aikatar albarkatun ruwan Najeriya ta ce suna fuskantar barazanar ambaliyar. Malam Isa Sunusi shine shugaban ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya.
To shine muka ga cewa tun da yanzu damuna ta kan kama kuma ta fara ƙarfi, sannan in ka tuna har a Abuja nan a 'yan makonni da suka gabata akwai a unguwar da take hanyar filin jirgin sama inda har mutane suka mutu, sannan a ambaliyar ruwa ta mamaye wasu rukunin gidaje. To muna ganin cewa wannan jan kunne ne kuma alama ce ta cewa ya kamata hukumomi su tashi tsaye.
A watan Oktoban 2022 ne da aka samu ambaliyar da ta yi sanadiyar mutuwar mutum 612 a Najeriya, sannan fiye da 2,000 suka jikkata. Ambaliyar ta kuma yi sanadiyar ɗaiɗaicewar fiye da mutum miliyan 1.400 a faɗin ƙasar, baya ga lalata gidaje 300,000 da gonaki girman hekta fiye da 500,000 a jihohin Adamawa da Jigawa da Taraba da Kano da Bauchi da Neja da Anambra da kuma Ebonyi.
Mun fitar da wannan sanarwa ne bisa hasashe da kuma jan kunne da hukumomin gwamnatin Najeriya suka yi a farkon wannan shekara da suka hada da ma'aikatar ruwa ta ƙasa da kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA. Dukkansu sun yi jan kunne watanni da dama da suka wuce akan cewar akwai bala'i, akwai hatsari da yake tafe kuma zai iya faruwa na ambaliyar ruwa. To muna so mu san meye aka yi kuma me ya kamata a yi, kuma ya kamata a yi wani abu, kada a bari sai lokaci ya ƙure a bar mutane saboda su suna zaune a ƙauye ne kuma suna zaune a cikin karkara, ba a ɗauke su wani abu ba, wannan abu ya zo ya musu illa.
Daga ƙarshe sanarwar ta ce miliyoyin 'yan Najeriya na fuskantar matsalolin rayuwa sakamakon sauyin yanayi. A saboda haka ƙungiyar ta Amnesty ta ce ya kamata gwamnatoci su kula da haƙƙoƙin al'ummar tasu ta hanyar ba su kariya daga bala'o'i. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a shirinmu na hantsi za ku ji kiran da likitoci ke yi kan zuwa asibiti don duba lafiyar idanu domin kaucewa kamuwa da cutar hawan jinin ido wato glaucoma, wadda ake iya magance ta idan har an gano ta da wuri. To sai ku kasance da mu. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Benue ta ce wani bincike da ta yi ya gano ma'aikatan bogin da ke karɓar albashi su 2,500 a faɗin jihar. Cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar, ta ce ta gano wannan yawan ma'aikatan bogin ne a cikin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
Lamarin binciken da gwamnatin jihar ta Benue ta tsunduma ciki ya yi sanadiyar gano wannan yawan mutane da ke ɗaukar albashi ba tare da sun yi aiki ba ga gwamnati. Hakan ya haifar da samun tsaiko daga ɓangaren gwamnatin jihar wajen biyan albashin ma'aikata na ƙananan hukumomi da na malaman makarantun firamare da ma na gaba da firamare a faɗin jihar. A cikin wata sanarwa da babban jami'i mai taimakawa gwamnan jihar ta ɓangaren sadarwa ya fitar, ya sanar gwamnan ya nuna ƙararra cewa wannan ƙazamin aiki ya samu zama ne daga dubarun gwamnatin da ta gabata. Gwamna Alia ya nuna kabali da ba'adin cewa wannan coge da aka samu akan sunayen ma'aikata wajen biyan albashi tun kan ya hau kujerar mulki ne yake, kuma wannan shi ya kawo nauyi kan ɗaukacin kuɗin biyan albashi na jihar, yasa kuma suka yi yawa. Kuma ya kawo ɗauka wannan mataki na rashin biyan albashin ma'aikatan gwamnatin jihar da.
Da wurwuri kamar yadda aka saba, saboda sai an kawo tsarki a cikin sunayen ma'aikatan gwamnatin jihar game da biyan albashi, wato a samu tsabtaccen sunaye kuma daidaitu game da lamarin biyan albashi. Gwamnatin ta Benue ta kara da cewa bayan ɗumbin yawan ma'aikatan boge da aka gano, an gano sunayen makarantu ma na boge da kuma wani salo na linkin balinkin wajen wasu abubuwa da ɗaukar ma'aikata da ba su cancanta ba da yin rubdugu ga albashi da biyan albashi na sunan waɗanda suka mutu da waɗanda suka tafi ritaya da kuma ɗauka haramtattun ma'aikata wajen cika gurbi da dai sauransu. Gwamnan ya tabbatar wa ma'aikata da cewa duk wanda aka bincika kuma ya ƙetare siraɗi zai samu albashin shi ba tare da ko naira ta rage ba. Zuwa yanzu dai gwamnan jihar ta Benue ya dakatar da ɗaukacin shugabannin ƙananan hukumomi guda 23 domin a samu damar gudanar da cikakken bincike na keke da keke kan wannan lamari. Masu binciken kuma za su kawo haske game da ƙorafe-ƙorafen da ake yi da kuma ake samu a kan majalisu na jiha da kuma na ƙananan hukumomi. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai labaran wasanni, inda ci gaba da wasannin gasar kofin duniya ta mata da ke gudana a New Zealand da Australia. Najeriya ta tashi babu ci tsakaninta da Canada. Najeriya dai na rukunin ba wanda ya hada da Australia mai masaukin baki da Canada da kuma Ireland. Kuma Australia ce ke jan ragamar rukunin da maki 3 bayan nasarar da ta yi a wasan farko kan Ireland da ci 1 mai ban haushi. Kare Ibrahim Yusuf Muhammad da ci gaban labaran wasannin, amma a takaici.
Chelsea na shirin inganta tayin da ta yi wa Brighton kan dan wasan tsakiya Moises Caicedo zuwa fam miliyan 80 da ƙari. Brighton ta yi watsi da tayin miliyan 70 da Chelsea ta yi mata akan dan wasan a makon da ya gabata, kuma suna aiki kan sabon tayi da za a miƙa kan dan wasan na Ecuador. Caicedo ya bayyana ra'ayinsa na komawa Chelsea, sabili da haka ana sa ran ba za a samu matsala wurin daidaitawa tsakaninsa da Chelsea ba. Har ila yau, sabon kocin Chelsea Mauricio Pochettino ya bayyana bukatarsa na neman 'yan wasa masu tsaron baya sakamakon tiyata da aka yi wa Wesley Fofana, kuma an fahimci cewa yana da sha'awar dawo da Marc Guehi, wanda ya bar Chelsea zuwa Palace a shekaru 2 da suka wuce. Da alama dai Palace tana da niyyar samun gagarumin riba bayan ta siye shi akan fan miliyan 18 a shekara ta 2021. An samu rahotanni cewa Manchester City na sha'awar siyan dan wasan gefe na FC Barcelona Rafinha mai shekaru 26, yayin da suke shirin rabuwa da ɗan wasan Algeria Riyad Mahrez mai shekaru 32, wanda ya kulle yarjejeniya da ƙungiyar Al Ahly ta Saudiya. City na shawarar siyan Rafinha don ya maye gurbin Mahrez, kuma an fahimci cewa an fara tattaunawa tsakanin daraktan wasanni na Manchester City da kuma takwaransa na Barcelona. Ana ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin duniya na mata a ƙasashen Australia da New Zealand, a inda yau Switzerland za ta buga da Philippines, sai kuma wasan da za a buga tsakanin Sifaniya da Costa Rica. Yanzu kuma sai mu leƙa fagen tseren keke, inda Kasper Asgreen ya yi nasarar lashe zagayen gasar Tour de France a karan farko, yayin da ya yi nasara a zagaye na 18 a gasar. Ya kasance a wani ɓangare na ƙungiyar mutane huɗu waɗanda suka balle daga sauran masu tseren tun da farko, kuma waɗanda ake tunanin za a kamo su kafin ƙarshen tseren, amma sun ci gaba da jaragaman tseren, inda Asgreen ɗan asalin ƙasar Denmark ya tsere wa Pascal Eenkhoorn da Jonas Abramson. Dan uwansa Jonas Vingegaard ya ci gaba da jan ragaman jagorancin gasar Tour de France ɗin baki ɗaya, inda ya rage saura zagaye uku.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad, sai kuma ku kasance da mu a cikin shirin na hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kar ki tsaya sanyin jiki, a yi babu ki. To.
Mata, damar ku ce, waɗanda ba su shiga wannan gasa ba sai su hanzarta domin kada a bar su a baya. Masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com, mun wallafa labarai a wannan shafi. Babban labarinmu a shafin na cewa mai taɓin hankalin da aka kashe akan zargin satar burodi. Sai ku leƙa ku ga a ina aka yi wannan aika-aika. Duka-duka da ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage ya shirya, Lawan Suleiman ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Sharif Baffa nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.